Salamu alaikum. Sallama irin ta addinin Musulunci, masoya 'yan uwa, kudu da arewa, gabas da yamma, masoyan kallon tashar DZ Hausa TV tare da haɗin gwiwar Matafiya Hausa TV. Ga baƙonmu, har dai ba baƙo ba ne a cikin wannan shahararren shiri mai suna Daga Kannywood, shirin DZ Hausa TV da Matafiya Hausa TV suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Jarumi, mu ne maka barka da warhaka. Ya gari, ya hutu, ya jin daɗi, ya kuma aiki, ya sana'a?
Ya sana'a, alhamdulillah.
To Allah.
Dai zan ce salamu alaikum. ‘Yan uwa da abokan arziki. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Da fatan kowa dai yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ne dai wanda kuka sani dai guda ɗaya dai.
Tamkar da dubu malalama.
Yawwa, mai suna Abubakar Usman wanda kuka fi sani da Kilina.
Gaskiya ne, jarumi. To yanzu jaruminmu, na ga ana ta posting ɗin hotunan ka kwana 3 da ya wuce, kwana 5 da ya wuce, sati 1 da ta wuce. Wani shahararren fim ka yi ne ko ya abin yake? Na ga jarumai maza da mata ana ta posting ɗin hotunan ka, ana cewa ana ta sa on set, on set, on set. To masu kallon ka za su so ka ba su wannan albishir, me ya faru?
Eh, gaskiya wani sabon aiki ne muka yi shi kwanan nan ma kuwa a jihar Katsina. Wato sunan aikin sunansa Gidan Dambe.
Ok, Gidan Dambe?
Yawwa, Eh.
Waye ya ɗauki nauyin wannan fim ɗin?
Eh to, na farko dai Rara mai waƙa shi ya ɗauki nauyin wannan aiki, sai kuma wanda ya wakilta, wato ita ce mai suna Ummi Ibro. Ita ce producer.
Waye daraktan wannan aikin?
Ilyasu Abdulmumin Tantiri, sai Aminu S. Bono assistant director.
Ok, su suke ba da umarni a cikin wannan fim ɗin?
Eh.
To a cikin fim ɗin nan mai suna Gidan Dambe, wane jarumai aka tara a cikin fim ɗin?
Gaskiya jaruman da aka tara ai ina ganin ma mun fi mu 100.
A ciki.
A ciki.
To kamar sanannun a gaya mana kamar guda 15, tunda sun kai 100 an nemi 15, ai ya kamata mu samu 20 ma ko?
To kaga na farko dai ga ni ni kankin kaina. Yawwa, na biyu akwai irin su Baba Ari Daushe, irin su Kwaram, su Ɓawo, su Fati Baffa Fage, su Dumbaru, Hajara Dumbaru, ‘Yar Auta, Hauwa kenan. To sauran dai su na kowa irin su wannan yarinya tsohuwar jaruman nan da ta yi fim ɗin Makauniya.
Eh, wannan.
Kuma dai sauransu ne ga su nan su Hauwa Waraka. Su Adama.
Ta cikin Daɗin Kowa.
Yawwa, irin su Ɗan Ƙuda, su Balele, su Ayatullahi Yawwa, to ka gani dai sauransu, sai kuma ɗan gidan marigayi Rabilu Musa Ibro.
Tage, eh.
Wanda shi ne ya fito a ɗan gidan Baba Ari, shi ne ya fito a sarki a fim ɗin. Ɓangaren dambe. Yawwa.
To a cikin aikin nan da aka yi mai suna Gidan Dambe, wanne scene aka yi ya burge ka? Scene ɗin ya burge ka sosai sosai. Kai ka yi shi ko ba ko kuma wani ne ya yi?
Ni scene biyu ya burge ni.
To wanne da wanne?
Akwai scene ɗin da muke a station. Saboda wani dialogue da na yi ya burge ni. Akwai kuma wani scene da muka yi a cikin gida. Wanda 'yan daba suke shigowa har suke zane ni da bulala. Gaskiya wajen aikin kowa sai dai dariya cikinsa ya ciwo.
Eh. Ka ce an zage an daki aiki.
An zage an daki aiki.
To a wajen aikin nan me aka yi wanda scene ɗin da kai ko ka sha wahalarsa ko wani ya ɓata ma rai ko kuma wani abu ne in aka yi maka shi ranka yana saurin ɓaci?
Eh to, ni dai gaskiya babu abin da zan ce wannan aikin sai dai godiya ga Allah, an karrama ni, an mutunta ni, kuma an bani kulawa da masauki. Ba yunwa, ba ƙishirwa, ba matsala. Babu abin da zan ce wa ma shi wannan me yake da suna Lawan Di Huntuwa. Don kusan duk in ya ji motsina ko ya ji wani menene zai ce wane me yake faruwa ne. Wani zubin dai za ka ga ya ɗauki abu ya bani da sauransu ba sai na tambaya ba. Gaskiya ban haɗu da wata matsala ba.
To
Sai dai yanayi dai na rayuwa na zafin garin kawai shine.
Ka ce ka sha zafi.
Yauwa, shine kawai ne ya dinga takura min.
To wane abu ne in aka maka shi ranka yake saurin ɓaci?
Menene kenan?
Kamar misali a duk duniya baki ɗaya mutane ka san kala kala ne. Wani kawai kiran wayan kiran ka zai a waya ya ƙara kira sai ka ji ranka ya ma ɓaci. Wani za ka ga abinci ma za a kawo masa kalar wanda ba ci sai ya ji ransa ya ɓaci. To kai me yake ɓata ma rai?
Eh to, ka san shi ɗan adam ajizi ne, dole yau kana cikin farin ciki dole da wani lokacin sai ka samu kanka a irin wannan yanayi.
Yanayi, eh.
Ni ba kasafai abu yake ɓata min rai ba, abu ɗaya ne yake ɓata min rai. Rainin hankali da rashin cika alƙawari. To yanzu za mu iya samun matsala da kowaye.
Kai abin da ba ka so kenan.
Yawwa,
Ku yi magana rimi-rimi, ai ta maka yawo da hankali. A ce gobe, a ce jibi, a ce gata.
Yawwa, shine ni ba na so. Kawai in za ka yi ma abu,
Ka ce eh, in yin yin barin barin.
ba hali a lokacin, to kaga ban sa rai ba.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To wane jarumai ne suke burge ka a wannan masana'anta ta Kannywood?
Na da ko na yanzu?
Na yanzun da na da ɗin duk, cakuɗa kai mana wake da manja.
Kai, kowa nawa ne.
Kowa.
Ba ni da wanda zan ware. Ko yanzu ka zo kawai muna an zama ɗaya.
Kowa naka ne. Gaskiya ne. To baka da wata shawara da zaka bayar ga wannan masana'anta ta Kannywood?
Kawai shine kawai kowa ya tashi da addu'a. Kawai mu dinga addu'a, kuma kowa ya riƙe gaskiya, a riƙe ibada, a zauna lafiya. Duk dai wasu abubuwa wanda za su dinga kawo matsaloli na laifuffuka wanda zai da ka dinga wa Allah laifi, ka dinga kiyaye shi. Shine kawai. Ni dai shawarar da zan bayar kenan.
To yanzu misali, so jaruminmu, a cikin fim ɗin Gidan Dambe akwai waƙa ko ba waƙa?
Anya sai dai biki ne da aka yi haka, aka ɗauko irin masu duma na Katsina ɗin nan. Irin masu kiɗan ɗan asharalle ɗin nan. Shi ne muka yi muka cashe sosai. Dan gaskiya ko ni na kwan biyu ban motsa jam'iyya ba, amma a wannan.